To a daren yau Juma'ar ma 10 ga watan Afrilu na shekarar 2026, ga wasu daga cikin manyan abubuwan da suka faru dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Ƙasar Iran ta ce ba za ta tattauna da Amurka ba sai Isra'ila ta dakatar da hare-hare kan Lebanon. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce ba za a yi tattaunawa da Amurka ba har sai an tsagaita wuta a Lebanon. Har ma ya buƙaci a saki kadarorin Iran da aka riƙe. Kalaman nasu na zuwa ne jim kaɗan bayan da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya nufi Pakistan, inda ake sa ran za a fara tattaunawar a gobe Asabar. Kafin tafiyarsa ya ce ƙofar Amurka a buɗe take domin sasanci, matuƙar Tehran ba ta yi ƙoƙarin yaudarar ta ba. Hare-haren Isra'ila sun kashe jami'an tsaro 13 a ƙasar Lebanon. Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya ce hare-haren Isra'ila sun kashe jami'an tsaron ƙasar 13 a birnin Matahe da ke kudancin ƙasar. Joseph ya sanar da hakan ne ta cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya Allah wadai da hare-haren, duk da dai ita Isra'ilan bata ce komai ba game da waɗancan hare-hare. Shi kuwa Papa Roma Leo ya ce mabiya Yesu Almasihu ba za su jefa bama-bamai kan jama'a ba. Leo ya bayyana yadda yaƙi ya watsu a yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin rikicin rashin imani, inda ya ƙara da cewa an salwantar da rayukan fararen hula masu yawa. A cewar Leo, babu wata riba da za ta kai darajar rayuwa ta marasa ƙarfi da yara da iyalai, kamar yadda ya faɗa a jerin wasu saƙonni da ya wallafa a shafinsa na X a yammacin yau Juma'a. Haka kuma Papa Roma Leo ya ce babu wani mabiyin Yesu da zai rinƙa jefa bama-bamai kan jama'a. A ƙarshe ya ce ɗaukar matakan soji ba zai samar da 'yanci da zaman lafiya ba. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun shirya makaman yaƙi ko da Iran za ta yi musu tutsu. Da yake magana a wata tattaunawa ta waya da gidan jaridar New York Post a yau Juma'a, Trump ya ce za su ga abin da zai faru a sa'o'i 24 masu zuwa. A cewar Trump, mun zuba wa jiragenmu na yaƙi makaman da ba za a taɓa ganin irinsa ba, fiye da irin waɗanda muke amfani da su wajen lalata abubuwa. Idan ba a cimma komai ba, to za mu yi amfani da su, kuma za mu yi amfani da su da gaske. A ƙarshe Trump ya sake ayyana Iraniyawa a matsayin mutanen da ba su da tabbas kan faɗin gaskiya. A wani ci gaban kuwa, Trump ɗin da yi ya ce sun bar Iraniyawa ne a raye don kawai su tattauna. A wani saƙo da ya wallafa a shafin na Truth Social, Trump ya ce Iraniyawa sun kasa fahimtar cewa ba su da sauran abin da ya rage musu illa tatsar duniya ta hanyar amfani da ruwan da duniya ke amfani da shi. Tuni dai mataimakin Trump ɗin, wato JD Vance, ya kama hanyar zuwa Pakistan domin tattaunawa da Iran ɗin. Ana sa ran za a fara tattaunawar ne a gobe Asabar, inda ya ce yana fatan ganin an gudanar da tattaunawar cikin nasara a Islamabad. Har ma ya ce ƙofar Amurka a buɗe take ga ƙulla sulhu matuƙar Tehran ba ta yi ƙoƙarin yaudara ko saɓa yarjejeniyar ba. Tuni dai wakiliyar BBC ta ce Islamabad na dakon bayanai da kuma isowar manyan baƙi da za su halarci zaman tattaunawar. Ita kuwa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare cikin Lebanon. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya na ta dakata. Isra'ila ta umarci al'ummar kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa domin kaucewa har-haren da take shirin kaiwa. Ita ma Hezbollah ta ce ta harba rokoki zuwa cikin Isra'ila a daren jiya da kuma yau Laraba. Sai dai ana ƙoƙarin ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Isra'ila da gwamnatin Lebanon, duk da cewa Beirut ta sake tabbatarwa da BBC cewa masu shiga tsakani daga Lebanon ba za su halarci tattaunawar kai tsaye da Isra'ila ba sai an tsagaita wuta. A ƙarshe shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya buƙaci gwamnatin Lebanon da ta daina yin abin da ya kira ɗaga ƙafa ga Isra'ila. Ita kuwa Majalisar Dokokin Iran ta ce tana son a haramta wa jiragen Isra'ila bi ta mashigin Hormuz har abada. Majalisar Dokokin Iran ta samar da wani daftarin dokoki kan yadda ƙasar za ta riƙa iko da mashigin Hormuz, kuma ana sa ran kaɗa ƙuri'a kan daftarin a cikin mako mai zuwa. Shugaban hukumar kula da ayyuka na majalisar Muhammad Reza Razai Koci ya ce daftarin ya ƙunshi sauye-sauye kan yadda jiragen ruwa Ya ratsawa ta mashigin Hormuz, sannan kuma akwai tsarin karɓar kuɗaɗe daga jiragen. Mr. Koci ya bayyana wa kafar dillancin labarai ta FAS cewa lokacin 'yan majalisar za su amince da daftarin, sannan daga baya a sanar da fara amfani da shi. Bayanai sun nuna cewa daftarin ya ƙunshi wasu matakai guda biyar. Matakin farko shine haramcin ratsawar jiragen abokan gaba, inda za a haramta wa duk wani jirgin dakon man fetur mai alaƙa da Amurka da Isra'ila ratsawa ta mashigin Hormuz har abada. Na biyu shine karɓar haraji, inda za a karɓi kuɗi a matsayin jangali kan aikin yin jagora da tabbatar da cewa jiragen ruwa sun ratsa ta wannan mashigi cikin aminci. Daftari na uku shine tallafawa takardar kuɗin Iran. A ƙoƙarin bunƙasa darajar takardar kuɗi ta riyal, duk wani jirgi mai ratsawa zai biya jangali ne ta amfani da takardar kuɗin Iran, wato riyal. Abu na huɗu shine amfani da sunan mashigin Gulf, inda za a buƙaci duk wani jirgi da zai ratsa ya yi amfani da asalin sunan da aka san mashigar da shi, wato mashigar Fasiya, a duk takardun da za a cike da kuma bayanan da suke bayarwa na tafiya. Daftari na ƙarshe shine yadda za a kasafta kuɗin, inda kundin ya ce za a kasafta kuɗaɗen jangali da aka samu kamar haka: za a kashe kashi 30 wajen ƙarfafa soji da tabbatar da tsaron yanki, sai kuma kashi 70 don inganta rayuwar al'umma. Mu ƙarƙare labaran namu na yau da yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba haka suka yi da Iran ba kan mashigin Hormuz. Shugaba Trump ya zargi Iran da ƙin barin jiragen dakon mai su wuce ta mashigin Hormuz, yayin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ke tangal-tangal kafin hawa teburin sulhu a gobe Asabar a birnin Islamabad na Pakistan. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce hakan ya saɓa yarjejeniyar da aka cimma, sannan ya gargaɗi Tehran da kada ta ƙaƙaba kuɗin wucewa ga jiragen ruwan. To, abubuwan da muka tattaro muku kenan dangane da wannan yaƙi wanda ake sa ran fara zaman sulhu a gobe Asabar. Da fatan za ku biyo mu don jin yadda ta kaya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau